Umair bin Wahab shi ma wannan yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah Umair bin Wahab ana masa laƙabi a lokacin jahiliya da shaiɗanin jahiliya, ma'ana shaiɗanin jahiliya kenan. Lokacin musulunci kuma da ya zo sai aka yi masa laƙabi da hawari Islam, ma'ana ɗan gani kashenin addinin musulunci. Umair bin Wahab ya kasance a ranar Badar daga cikin ɗaya, ma'ana ɗaya daga cikin shugabanni ko kamandoji na Ƙuraishawa waɗanda suka ɗauki takubbansu a wannan lokaci don me yaƙar addinin musulunci. To a ranar yaƙin Badar, Umair bin Wahab kwamanda ne daga cikin kwamandojin Ƙuraishawa wanda me aka gwabza da su da musulmai wajen mai yaƙar addinin musulunci. Sannan wannan bawan Allah Umair bin Wahab ya kasance mai tsananin gani ne, Allah ya bashi ido, idonsa yana da gani sosai. Sannan wannan bawan Allah Umair bin Wahab mutum ne wanda yake ana mai ƙaddara shi a kasancewa wajen hukunci, in dai hukunci ne Allah ya hore masa wannan al'amari. Sannan wannan bawan Allah Umair bin Wahab ya kasance ya musulunta lokacin da musulunci, ma'ana lokacin da shi Umair bin Wahab ya musulunta ya bar wannan kafirci, daga cikin kafirci ya koma musulunci. Kuma abin da yake na hasken musulunci ya same shi, da kuma me abin da yake koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da a ɗan lokaci kaɗan yana cikin kafirci ya koma cikin musulunci. A lokacin da yake shaiɗanul jahiliya ake ce masa a da, sai ya koma hawarin Islam, ma'ana shaiɗanin jahiliya sai ya koma ɗan gani kashirin addinin musulunci. Umar ɗan Khattab, Allah ya dashi radiyallahu an, yake cewa na rantse da wanda raina yake hannuna, Umair bin Wahab da kuke gani, alade ya fi daraja a wajena a kansa, ma'ana alade shi ya fi soyuwa a gare ni fiye da Umair bin Wahab lokacin da yake zuwa wajenmu a da kenan kafin shigarsa musulunci. Amma a yanzu in ji Sayyidina Umar, Umair bin Wahab shi ya fi soyuwa a gare ni fiye ma da wasu ‘'ya'yana yadda nake ƙaunarsa dalilin shiga musulunci. To kaga wannan magana ta Sayyidina Umar yake cewa a lokacin da yake wa musulmai kaidi da takura musulunci da musulmai da yaƙar musulmai, a wannan lokacin ganin alade ma ya fi so ya ga alade ma akan shi wannan bawan Allah. Amma da ya musulunta kuma duk sai aka goge komai kamar ba a yi komai ba a da. To haka ake so. Shi dama musulunci haka yake, addini ne wanda yake manta abubuwan da aka yi su a baya kafin shigarsa. Shi yasa a wannan bawan Allah Umair bin Wahab ya kasance yakan zauna ya yi tunani mai zurfi a cikin mai al'amarin musulunci da sauƙin musulunci. Sai ya ce wannan addini lallai addini ne mai sauƙi, addinin sauƙi ne. Kuma wannan manzan Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne mai girma. Sai ya dinga tunani akan abin da ya yi a baya kafin shigarsa musulunci, da yanda ya takura wa musulmai, ya yaƙi musulmai yaƙi mai tsanani a ranar yaƙin Badar. To a wannan lokaci kuma yakan tuna abin da yake kwanakinsa da ya kasance ya zauna a garin Makka kafin zuwan musulunci. Sannan ya yi kaidi da makirci ga musulunci da musulmai, ya yaƙi musulmai kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina da sahabbansa. Sannan sai yake tuna cewa fa shi ne fa a yanzu fa wai Umair bin Wahab duk wancan abubuwan da ya na makirci ga addinin musulunci da musulmai da musulunci, to amma a yanzu wai shi ne har ma yakan tuna abin da yake masa ciwo, ya buɗe takobinsa, ya ciro takobinsa don ya yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, don ya kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma duk wannan abubuwan a ɗan lokaci kaɗan, a zamani kaɗan, Kaɗan a zamani kaɗan, musulunci da ya zo sai ya goggoge kurakuransa na baya wanda suka yi, wanda ya gabata. Sannan kuma dukkanin musulmai mai duk abin da ya musu na makirci da cutarwa da adawa, sai suka zo suka karɓe shi hannu biyu. Mai zukatansu ba komai a cikin zukatansu, sun ɗauke shi a matsayin ɗan uwansu. Duk abin da ya gabata na baya ya goge, sun manta da shi. Umair ɗan Wahabu yake cewa abin da nake tunawa, wai ni ne Umair ɗan Wahabu a yanzu aka wayi gari daga cikin musulmai, ɗaya daga cikin musulmai, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan abubuwa su ne Umair yake yawan zama ya tunani a kansu. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sannan Umair ɗan Wahabu ya kasance ya yi kwaɗayi, ya yi attempting ya kashe Sayyidina Umar bin Khattab har sau biyu a lokaci biyu. Amma duk da haka mun ji magana Sayyidina Umar a baya da abin da ya faɗa, ya ce alade ya fi shi a wajensa. Amma da aka musulunta sai Umar ɗan Wahab yake cewa a yanzu wai Sayyidina Umar ya fi yana so na fiye ma da wasu ‘'ya'yansa ma, a yanda yake jin so na a zuciyarsa. Ga attempting kashe shi da na yi a lokacin jahiliya kafin zuwa musulunci, amma sai wannan ya koma a yanzu Sayyidina Umar yana so na fiye da ma ‘'ya'yansa, fiye da wasu ‘'ya'yansa. To shi yasa a wasu lokuta Umairu bin Wahab sai ya zauna, da ya zauna sai ya tabbatar da cewa fa ga abin da ya wajaba a kansa na addinin musulunci. A ɓangaren addinin musulunci dole ya yi wa addininsa hidima, ya ba wa addininsa gudunmawa gwargwadon me abin da ya yaƙi addinin wannan musuluncin kafin shigarsa, gwargwadon yadda ya kirawo zuwa wani addini wanda yake ba na musulunci ba kafin shiga addinin musulunci. To sai ya ce dole ne yanzu wajibi a kaina sai na ba wa addini na gudunmawa, na hidima ga addini na, na kirawo mutane zuwa ga addinin musulunci gwargwadon waɗanda na kirawo su zuwa ga wani addini ba na musulunci ba kafin shiga ta. Don haka Umairu bin Wahab ya fuskanto ya zo wajen manzo Allah wata rana ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ka tuna fa a baya ni na kasance mujahidi ne mai ƙoƙari wajen yaƙi. Akan me dishe addinin musulunci nake wannan yaƙin, don dishe hasken addinin musulunci, mai tsanantawa, mai tsananta cutarwa ga wanda ya kasance a cikin addinin musulunci. To amma ya ma'aikin Allah, a yanzu ina son in kasance kai min izini, ka bani izinin in tafi garin Makka domin in kira wasu zuwa ga Allah da zuwa manzan Allah, in kira wasu zuwa ga Allah da annabi, in kira wasu zuwa ga addinin musulunci, ko Allah ya sa su shiri dalilin haka, su shiryu su shigo addinin musulunci. Idan ba haka ba kuma, in ba su shiryu ba su shiga addinin musulunci ba, to ka bani dama wajen cutar da su a cikin addininsu, kamar yadda na kasance ina cutar da sahabbanka a cikin addininsu kafin zuwan musulunci. Kaga duk har yanzu abin yana damunsa a cikin zuciyarsa, abin da ya yi wa addinin musulunci da sahabbai. Ya ce to zai ramawa musulunci, a ba shi dama. A wannan lokacin haka ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe wasu lokuta Umairu bin Wahab a 'yan satuttuka kaɗan ya shiga garin Makka. Da ya shiga garin Makka, mutane da yawa sun shirya a hannunsa, sun shiga addinin musulunci, wanda adadinsu ma ba zai iya ma ambatuwa ba, adadinsu ba za a iya lissafa su ba saboda yawansu sun shiga addinin musulunci dalilin Umairu bin Wahab radiyallahu an. Sannan kuma su wannan mutane sun kasance suna mamaki, su ce wannan bawan Allah Umairu ɗan Wahab mutum ne wanda a ɗan lokaci kaɗan ya tafi garin Madina. Lokacin da manzo Allah yana Madina, dama shi a Makka yake. Ya je Madina, amma ya fita da takobinsa a wannan lokaci yana kwaɗayi akan me ya kashe manzon Allah. Haka ya fita daga garin Makka da wannan niyya ya fita. Amma sai suke mamakin ya aka yanzu ya dawo da takobinsa kuma dan me ya kare wannan addini na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a ɗan lokaci kaɗan. Kuma me gashi ma yana karatun Alƙur'ani akan taguwarsa, a bayan taguwarsa ya shigo garin Mai Safwan bin Umayya ya musulunta dalilin mai shi Umairu bin Wahab, saboda shi Safwan bin Umayya wata rana ya tafi ya tunkari kogi, da ya tunkari.